Kafin fara karanta littafin Marubucin Labari na kashi na 54 na yau January 15, 2023, sai na yi ma masu sauraro albishir da zuwan Hikayar Samarin Nur. Hikayar Samarin Nur tana nan zuwa, kamar yadda na yi muku albishir a baya cewa Hikayar Samarin Nur tana daga cikin ɓangare mafi muhimmanci a cikin littafin Marubucin Labari, domin kuwa a cikin Hikayar Samarin Nur ne za ku ji menene abubuwan da suka faru tare da Samarin Nur, wani miracle ne a tare da Samarin Nur, sannan kuma menene sirrin Suraj Sabitu wanda ya hana shi aure da kuma sirrikan da suke tare da shi. Tabbas Hikayar Samarin Nur ita ne hikaya mafi muhimmanci a cikin littafin Marubucin Labari fiye da sauran ɓangarorin da suke cikinsa. Kuma ɓangaren Hikayar Samarin Nur ɓangare ne da ya kamata a nisanta ta da yara ƙasa da shekaru 18, kamar yadda gaba ɗaya littafin Marubucin Labari yake. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Suraj Sabitu ya juyo ga Mashkur ya ce, "Mashkur, kai ne za ka zama manajan kamfanina daga yanzu, wannan shine albishir da zan ma." Cikin mamaki da farin ciki Mashkur ya dubi Suraj ya ce, "Godiya mara misaltuwa a gare ka ya shugabana. Tabbas wannan shine mafarkina. Allah ya saka ma da alheri, Allah ya baka mata na gari." Suraj ya lumshe ido ya ce, "Amin. Yanzu za ka taimake ni mu yi ma Abdulaziz rakiya zuwa ga gidansu. Sannan kuma in Allah ya kai mu gobe za ka fara aikinka. Zan nuna maka abubuwan da suka kamata, already abin da ka karanta kenan, so there is nothing to worry about." Mashkur da Suraj da Abdulaziz suka miƙe gaba ɗaya. Mashkur ya nemi izinin tafiya gida. Lokacin da Mashkur ya isa gida, sai ya gaya ma ƙanwarsa dukkanin abin da ya faru a gidan, wato a gidan Suraj Sabitu. Ta yi murna sosai kuma ta tausaya ma Abdulaziz. Suna zaune a ɗakin suna hira ya ji dawowar mahaifinsa daga masallaci. Suna tsakar gida shi da Sarai, wanda already ta aje masa abincinsa zai fara ci kenan. Mashkur ya fito ya zo gare shi ya durƙusa ya ce, "Sannu da zuwa, baba." "Yauwa Mashkur." "Baba, dama na zo da wani albishir ne." Yana faɗar hakan fuskar Sarai ta canza, domin kuwa ita ta tsani duk wani ƙaruwa da zai samu Mashkur. Mahaifinsa ya ce cikin farin ciki, "Me ya faru kenan ya kai Mashkur?" Mashkur ya ce, "Baba, Suraj Sabitu ya ɗauke ni aiki a matsayin manajansa." Cikin murna mahaifinsa ya ce, "Subhanallah, alhamdulillah. Amma kam Allah ya tsaga da rabonka. Sai dai na yi mamaki yadda ya kai ka ga babban matsayi haka, alhali kuwa ko a karatunka difloma ka tsaya." Na ce, "Wallahi baba, ikon Allah ne kawai da kuma halinsa shi Suraj Sabitu ɗin." Sannan kuma babu wani ikon Allah, babu wani bayani da za ka yi. Sarai ta katse shi cikin ruri da ƙunar rai. "Ka dai je kun san abin da kuka ƙuƙƙulla a tsakaninku ya ji daɗi ya kai ka ga wannan babban muƙami. Za ka zo ka raina wa mutane wayo? Malam, dama na gaya maka yaron nan Mashkur ɗan iska ne. Akwai wani mugun ƙulli a tare da shi, akwai wani mugun sirri a tare da shi. To ga sakamako nan ka fara gani." Mashkur ya fashe da kuka da jin sharrin da Sarai take nema ta laƙana masa yanzu. Ta daɗe tana son yi masa wannan sharrin, musamman ga yanda yake da yawan tara abokai, kuma tana lura da yanda suke hira da abokansa na sharholiya a shagonsa. Sai dai idan har za ta faɗi gaskiya, ba ta taɓa jin magana wanda take kama da giba a tare da Mashkur ko kuma a tare da abokansa. A zahirin gaskiya 'yan gay sun yi ƙoƙarin jan Mashkur, amma babu wanda ya yi nasara, kuma lalle ya riƙe mutuncinsa da kyau. "Mashkur, wai haka ne?" ya ce yana kallonsa. Sarai ta zama ma mahaifinsa ƙashin bakin tukunya, ka ƙi shiga ka ƙi fita, ta kuma asirce shi sai abin da ta ce masa. Mashkur ya ce yana kuka, "Wallahi baba, ban taɓa aikata wannan alfashar ba, kuma Suraj bai neme ni da komai ba." Ya ƙara fashewa da kuka, mahaifinsa ya ce, "Tashi ka tafi." Mashkur ya tashi ya tafi yana rusa kuka, ya bar Sarai na ta zabgo masa sharri. Mashkura na daga ɗaki hankalinta a tashe don tana jin zantuttukan da ke fita daga bakin Sarai. Yana shiga ɗakin ya kama fashewa da kuka, Mashkura ta rungume shi, ita ma kukan take. Don haka cikinsu babu wanda ya iya lallashin wani. Da sassafe Safiya ta shirya ta taho gidan Suraj Sabitu, tana mai murnar sake dawowa gidansa domin ci gaba da aiki.
Bayan ta gama fidda rai. Tana shiga gidan, Sadi, Sadau da sauran 'yan aiki suka riƙa mamakin ganinta. Da yake Sadi da Sadau su ne magulmata, sai suka haɗu suna gulma. Sadi ya ce, "Kai Sadau, an dawo da yarinyar nan fa. Jita yadda duk ta lalace don Allah." Sadau ya ce, "Ga ta nan dai, 'yan kwana biyun nan lokacin da ta fara aikin nan har ta wani mulmule ta kyau, ta fara fitowa kamar Balarabiya, amma ji yanda ya ta koma gidan jiya. Ko da yake yanzu ta dawo ai, za a ƙara murjewa. Kuma ka san," bai ƙarasa faɗa ba sai ga Mashkur shi ma ya shigo ya musu sallama, cikin mamaki suka amsa ya wuce. Sai dai ba su haɗu da Safiya ba sai a main parlour. Cikin rashin sanin juna suka gaisa. Ta ce, "Ka zo wajen mai gida Surajo ne?" Mashkur ya ce, "Eh, ni ne ya ɗauka a matsayin new manager ɗinsa." Cikin mamaki Safiya ta kalli Mashkur ta ce a ransa, "Lallai abubuwa sun faru a bayana. Ina Sadam? Ina sabuwar hadimar da aka ce Suraj ya ɗauka?" Mashkur ya lura lallai ta yi mamaki, murmushi kawai ya ce mata, "Ke hadimarsa ce?" Safiya ta ce, "Eh, ni ma yau na dawo bakin aiki na fara, kwanakin baya aka ɗan samu wasu matsaloli, yanzu kuma na dawo na ci gaba da aikina." Mashkur ya ce, "Ok, so Allah shi taimake mu gaba ɗaya." Safiya ta ce, "Amin, bari na je na sanar masa cewa ka zo." Mashkur ya amsa masa da ok, ya nemi wuri ya zauna yana mai bin falon da kallo yanda ya ƙayatu daga dukkan nau'i na kyawu da kuma yanda ita Safiya ɗin take daɗa fito da kyawunsa ta hanyar gyaggyara komai da adana komai a inda ya kamata. Safiya tana shiga bedroom ɗin ta tarar da Suraj yana murƙususu a kan gadonsa ya dafe mararsa. Cikin ruɗewa Safiya ta ƙaraso gadon tana cewa, "Sa, me ya same ka sir? Lafiyarka ƙalau kuwa?" Da hannu ya riƙa mata nuni da, "Safiya, ki fita, ki fita kawai." Safiya ta girgiza kai cikin hawaye, "Ba zan tafi na barka a wannan halin ba, kula da lafiyarka haƙƙina ne a matsayina na hadimarka." Suraj ya ce cikin mawuyacin hali idonsa ya yi jawur, "Ki fita kawai." "Ba zan fita ba." Ya daka mata tsawa, "Ki tafi Safiya na ce." Safiya ta tsaya fafur, maimakon ma ta ja baya sai daɗa matsowa ga Suraj take. "Safiya, ki fita!" Cikin mugun zafin nama. Suraj ya fusgo ta ta faɗa gadon. Hijabinta ya fara fatali da shi ya toshe mata baki da kiss yana neman raba ta da kayan jikinta. Me kuke tsammanin zai faru a nan gaba? A littafin Marubucin Labari kenan kashi na 54, sai mu haɗu a gobe kashi na 55 a cikin January 16, 2023 domin jin ci gaban wannan labari a cikin kashi na 55. Tare da ni Ismail Modibo a Hausa Novels TV.